Mike Labari TV. Mike Labari TV. Mike Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Nijar ta ɗage buɗe makarantu saboda mamakon ruwan sama. Hukumar gwamnatin mulkin sojin Jamhuriyar Nijar ta sanar da ɗage ranar da aka tsara don buɗe makarantun ƙasar daga wannan makon da muke ciki zuwa ranar 15 ga watan Oktoban shekara ta 2025. Wannan mataki na zuwa ne sakamakon mamakon ruwan sama da ake fuskanta a sassa daban-daban na ƙasar, wanda ke kawo cikas ga zirga-zirgar ɗalibai da malamai da kuma amincin gine-ginen makarantu. Hukumomi sun bayyana cewa wannan mataki na ɗage buɗewar makarantu na da nufin kare lafiyar yara da malamai da kuma baiwa hukumomin lafiya da agaji damar ci gaba da kula da tsarin ambaliya da ruwan sama da ake fama da shi a wasu yankuna. Wannan sanarwa ta fito ne daga ma'aikatar ilimi ta ƙasa, inda aka tabbatar da cewa za a ci gaba da bibiyar yanayi kafin buɗe makarantun cikin watan Oktoba. Gwamnati ta buƙaci iyaye da malamai da su ci gaba da jajircewa da yin shiri don dawowar ɗalibai makarantu cikin kwanciyar hankali da tsaro.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.